Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida na marubuciya Asma Baffa kashi na 9, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Har sarki ya gama bayanin sa, Fuzail bai san me aka ce ba. Fardai murmushi ya tare da furta, "Mai martaba bai gane kalamanka ba. Ka bani dama na faɗa mishi da Turanci yanda zai fahimta, insha Allah. A hankali zai iya Hausar ba tare da mun takura shi ba." Sarki ya furta, "Na baka dama, Fardan." Fardan cikin yaren Turanci ya fassara wa Fuzail. Sai lokacin Fuzail ya ce, "Okay." Shi ma har ga Allah ya ji wasu abin da sarki ya furta a kunnen shi. Yana sani bai nuna ya gane ba. Irin matan zaɓi ba sa ran shi, ya fi so ya ga yarinya da kanshi ya ji yana son ta. Sannan wacce za ta so shi tsakaninta da Allah, ba don kuɗin shi ko kyan shi ba. Amma ba zai iya yi wa sarki musu ba. A ransa ya tabbatar babu wacce za ta yi masa ma cikin su, amma ya ce su zo ya gani, idan wata ta yi cikin su shikenan. Sarki bai yi zaton zai amince ba, yanda baya tsoron kowa, baya kunya kowa. Abinda ma ya haɗa shi da wata kunya kwata-kwata bai santa ba. Baya tsoron duk abin da ya ga dama. Sauƙinta ma dan sarki ya takura shi sai ya dinga yin Hausa. Bai iya ba kuma sai ya shiru kawai. Da haka sarki ya samo lagonsa, saboda yanda ya rena kowa da sarauta ba ruwan shi, komai yawan mutane abin da ya ga dama zai faɗa. Ya riga kowa tashi ya fice ba tare da ya kalli kowa ba ya fita. Sarki ya san shi ɗaya zai ce zai fita zaga gari. Security zai ba umarni kar a sake a bar shi ya fita shi ɗaya. Ko ya je da masu tsaronsa ko ya haƙura. Shi kuma akan ya fita da wani gwara ya haƙura, sai koma haɗaɗɗen ɓangaren shi kawai ya kwanta yana tunani. Shi wa zai aura? Kullum sai ya yi addu'a akan irin matar da yake so ya aura, amma har yanzu bai samu ba. Ga sarki ya takura mishi, shi ƙasar ma sun baya jin daɗin zamarta, kamar prison haka yake jin shi. Washe gari kuwa ƙarfe 5 mata zankaɗa zankaɗa 'yan gayu na ƙarshe, yaran sarauta da yaran masu kuɗi suka dinga sauka a jirgi, har da yaran ƙwarori da jinin Larabawa farare kal. Kowace da securities ɗinta tana zuba uban yanga da iya yin masifa. Dama sun ga hotonsa duk an nuna musu, da amincewar iyayensu suka zo. Wani falo aka ware musu wanda komai fari ne kal. ‘Yan mata su 10 ne suka zo, kowacce na yi wa ‘yar uwarta kallon hadirin kaji. Kowacce tana nuna na fiki kuɗi da gata. A haka Prince Fuzail ya shigo, sanye cikin wasu fararen kaya na alfarma. Wani ɗanyen yadi ne ya mushi wani ɗinki kalar namu na nan ƙasar mu. Faɗin irin kyan da ya ɓata baki ne. Kallo suka bi shi da shi gaba ɗaya sai da suka raina kansu ganin irin haɗuwar shi da kyawun shi a fili. Hajiya babba ce ta shigo da kuyanginta, jakadiya ta ce, "Ga dinner nan an kammala." Saboda lokacin da Fuzail ya fito dare ma yayi, sun sha jira har sun gaji. Babu wacce ya kalla cikin su, haka suka miƙe a gabansa, kowace tana rangwada da karairaya don ta burge shi. Wata ciki tana ta karairaya ta fara gabatar da kanta. Dama an gargaɗe su wanda Turanci. Ta ce, "Sunana Nina, 'yar gwamna Adamawa State. Na yi karatu a UK, sannan ni classmate ɗin ƙanwar ka ce." Sai da ta jawo Fuzail ya kalle ta saboda ƙaryar da ta zurbaɗo. Sauran sai da suka yi mata dariya. Ita kuwa ɓata rai ta yi ta ci gaba da cin abincinta tana yanga. Ɗaya ciki ita ma har da wani ɗan matsa kusa da Fuzail yana shakar kamshinta, tana lumshe ido tana wani kakkanne mishi ido. Ta furta, "Laila nake, ‘yar vice president ce. Na yi digiri da masters ɗina a Qatar. Ina aiki a NNPC. Ina son ka sosai. Oh sorry, ka sa na yi Turanci. An gargaɗe mu kar mu Turanci, komai da Hausa muke so. Ina son ka, baby." Ita ma haka ya taɓe mata baki. Haka kowace ta shiga gabatar da kanta suna shiryo ƙarya iri-iri. Ta ƙarshe tana tashi ta ce, "Suna na Sumayya Alhaji Dan Faris." Sumi kenan. Don faɗin ƙasar nan an san Alhaji Dan Faris. Har exam na taɓa zanawa da Sunusi Lamido. Fuzail ya ce, "Haka ne?" Ta ce, "Sosai. Ai Queen Elizabeth ma muna mutunci sosai da ita. Ina kai mata ziyara har gida." Fuzail ya murmushi ya ce, "Za ki raka ni na gaisuwa nan gaba."
Ainihin murna ta kama budurwa Sumi, tunaninta ma ta cinye zaɓen. Bata san babu wacce ya ce masa ba, baki ma ya taɓe su gaba ɗaya ba su yi mishi ba. Abinci aka zuba musu, shi kuwa da kansa ya zuba a nashi abin da yake so. Suka dinga mamaki, ko kula su bai ba, ya ci gaba da cin abincinsu. Suna ta faman kallon shi, kowacce tana buri a ce ita ya zaɓa. Yana gama ya miƙe bar ɓangaren gabaki ɗaya zuwa ɓangaren mai martaba. Sarki yana ta murna, ya san ma a cikinsu dole ya zaɓi ɗaya. Fuzail ya shigo, sarki da murna ya ce, "Yau za ka iya yin turanci, yau na baka dama." Fuzail da Hausarsa ya fara ƙoƙarin magana, dole fa shi ya iya. Ya ce babu. Sarki ya ce, "Ban gane babu ba." Zancen kurame yawa sarki, wai ba wacce ta yi. Nan sarki ne ya ɓaci ya ce, "Duk kyawun su?" Fuzail ya ce, "Ƙwarai kuwa babu." Sarki masifa ya shiga yi masa, Fuzail shi ma ya ce ya daina turancin, a haka zai na magana. Ai kuwa da zancen kurame nuna a sarki ƙirjinsa ya ce ko ɗaya a ciki babu wacce ta shiga zuciyarsa. Da zancen kurame ya gwada a sarki. Sarki ya tsaya kawai ya kura mai ido, ya rasa ma me zai mishi yanda ya yana ta kwatanta mishi. Sarki bai matsa mishi ba, yawa ‘yan matan kyauta suka koma gidan iyayensu gwiwa ba ƙwari. Haka matan sarki da yan uwan Fuzail sai tallan mata suke kawo Fuzail, amma sun bai zaɓa ba, ya ce dukkansu ba su yi ba. Har an gaji an ƙyale shi. Yau sarki ya matsa masa sai ya je ya zauna a fada ya ga yadda ake mulki. Kayan sarauta aka sa shi ya saka, dole ya je. Yana zuwa ya iske masu busa da algaita suna ta busawa. Sarki saboda dole ne kullum sai an yi ta gaban sarki da safe. Ai kuwa Fuzail ya ji kiɗa ya ki karewa, gashi yana tausayawa masu algaita yanda suke ta kumburo kumatunsu. Tun yana kallo yana danna zuciyarsa har ya kasa ya daka musu tsawa tare da miƙewa tsaye yana masifa a fadar. Ya ce, "Wai ku sai kun cire kumatunku ne? Nawa za a ba ku? Please ku bar wannan abun." Ba ruwansa ya kunyata sarki a gaban manya masu sarauta. Ba shiri mai martaba ya ce ya je inda zai je, ba sai ya zauna ba inda yake, ba sai ya zauna a ga yadda ake mulki ba, saboda ganin yadda Fuzail yake abinsa. Kuma shi Fuzail ba ruwansa da wasu fadawa bayi da kuyangi. Duk fadawan nan maza hannu yake mika musu suna gaisawa, matan kuma hannu yake daga musu. An mishi fada ya ce shi ba zai iya ba, ana gaisar da shi yana share mutane. Sannan musulunci ya ce a yi musabaha da sallama, dole aka bar shi ya ci gaba da yadda yake so. Akwai abokin shi guda ɗaya dan gidan kanin mai martaba kuma waziri, Sarki Amir. Amir dan waziri ne, tare kuma suka yi university da Fuzail. Saboda haka a nan bai da abokin da ya wuce Amir. Shi ma Amir yana da sarauta. Shi kuwa Fuzail ya ce baya so, shi business kawai yake so ya riƙa yi. Yana da kamfanin shi na karan kansa, mai kuɗi ne, bai dogara da kuɗin iyayen shi ba. Akwai shi da son neman na kanshi tun yana yaro. Hajiya Ayusha umminsa ta ɗora shi a harkar business ɗinsa har ya girma, kuma ta bashi jari mai yawan gaske. Haka sarki ya ƙara masa, shine yake harkoki da dama na business masu kawo kuɗi. Yana da hannu a wani katafaren mall da ke Korea Republic. Sannan yana da hannu a wani kamfani na kera motoci. Haka kuma a hukumar ƙwallon kafa ta wani team da ke Brazil. Ko ta ina kuɗi yana shigo masa. Dama sai da kuɗi yake neman kuɗi, sai ga kamar baya neman kuɗi. Kuma haka miloniya ne na gaske. Duk ya fi yaran sarki kuɗi sosai, saboda a waje akwai harkoki na samun kuɗi idan kana da jari. Amir ne zaune a falon Fuzail, cikin harshen Turanci Fuzail ya ce, "Ina son ga rayuwar talakawa. Tunda na taso rayuwa kala ɗaya na yi ta samu ta masu kuɗi. Ban san ɗaya ɓangaren talakawa me suke ciki ba. Ina so na ga irin rayuwarsu." Amir ya ce, "Ya kamata kuwa, amma kai mene damuwarka? Allah ya baka kuɗi, na ruwanka da su? Idan taimako za ka yi, ka yi kawai, amma ta za ka ga wani rayuwarsu?" Na fa tambayi mai martaba zan yi tafiya, na ce masa zan je yawon buɗe ido a nan Najeriya. Zan shiga ƙauyuka, zan yi kamar sati ɗaya ko sati biyu. Sati ɗaya ko sati biyu, sannan ya ce in dai ba tare da kai za mu tafi ba, ba zai bar ni ba. Amma in dai da kai ne zan je to ya amince, ko gobe ma za mu iya tafiya. Dariya Amir ya dinga ya ce, "Shikenan Prince, ban isa na kasa bin umarninka ba. Yaushe za mu tafi?" Fuzail ya ce, "Gobe, amma fa ka san ba za mu je a haka ba. Ka samo mana kayan talakawa mu saka, sannan ni gaskiya sai na canja ma fuskata. Zan saka hular gashi ta maza mai uban yawa.
Sannan na ƙara da gemun ƙarya. Kaga idan mun shiga mutane babu mai ganewa wane ne ni. Sannan su ma talakawan ba za su guje mu ba tunda mun yi iri ɗaya da su, cewar Amir. Tafawa suka yi suna shirye-shiryen su. Washe gari da za su yi tafiyar, cikin shigar ta alfarma suka yi sallama da kowa suka fita. Suna barin gidan sarki, wani gidan baki suka shiga mai kyau. A nan Amir ya saka wani dogon wando jeans wanda yaron sa ya tura layin yan gwanjo ya siyo musu. Kayan aka wanke su tas. Amir dogon wando ya saka jeans black, duk ya ɗan koɗe, daga gani ka san na talaka ne. Sai t-shirt ɗinsa wata grey mai ƙaramin hannu, bata bai rufe fuskarsa ba shi. Fuzail kuwa wandonsa blue jeans ne tirikwata da t-shirt mai dogon hannu, wata mai zanen layi-layi baka da ja. Wata hular gashi mai uban yawa na maza ya saka a kansa, sai ka ce a kansa aka halicce ta. Babu wanda zai gane sawa yayi. Yayi wani kyau abinka da mai kyau. Gemu dogo ya kara a kan nashi, sannan ga saje duk fuskarsa ta kara rufewa da wani gashi. Duk wanda ya san Fuzail to ba shakka ba zai taba gane shi ba, duk da yayi kyau. Fatarsa ce kawai ta nuna hutu. Suna kallon kansa a madubi suka saki dariya. Amir wankan tarwaɗa ne shi, bai kai Fuzail tsayi ba, amma shi ma ba baya ba ya haɗu. Fitowa suka yi suka ja wani tsohon mashin da Amir ya siyo a wajen wani bakaniken mashin. Dariya ce ta kama su suka dinga yi wa kansu dariya. Musamman Fuzail bai taɓa dariya ba irin ta yau. Amir har mamakin sa yake yanda yake nishaɗi. Amir ne zai tuka mashin ɗin, Fuzail ya hau bayan sa yana dariya. Yadda kika fadar Amir ya ce mu je. Amir ya ja mashin cike da ƙwarewa. Fuzail cikin turancinsa ya ce a fara zuwa unguwannin talaka sai mu shiga ƙauyuka. Ba za mu koma gida ba har Jigawa State sai mun je. Amir ya ci gaba da tafiya yana bin unguwannin talakawa na garin suna kallo. Wani abun ya ba su tausayi, wani ya ba su dariya da sha'awa, wani abun ya ba su haushi. Har yamma suna yawo gabaki ɗaya yunwa ta kama su. Lokacin kuma Farida ta ci uwar kwalliya cikin wani les ɗinta. 'Yan 10,000 fari tas ta tafi gidan sarki, yau ma ta rantse sai ta ga masoyinta Fuzail. Tana tafiya a Lions tana yanga. Manal kuwa tana gida, yau ma ta yi awara da yawa. Gashi ba wanda ya zo ya siya har yamma. Ganin za ta sake tafka asara sai kawai ta yi wanka ta sanya doguwar riga a tamfarta. Leda wata maroon and milk. Ta yi kyau da ke mai kyau ce. Manal fara ta ce ga kyan sura, ko bata yi kwalliya ba kyau take yi. Gashi Yazid da Malam ba sa nan, ya tafi ƙauyen su Malam. Za a yi wa Malam maganin Hausa ko za a dace. Za su kwashe sati 2 kafin su dawo. Dole ta ɗauki katon bokitinta ta nufi waje da shi da awara da niyyar zaga ko za ta samu masu siya. Tana tafiya a layinsu kamar za ta yi kuka, ba mutane ko mutum ɗaya a layin, kamar ba kowa a layin nasa haka take tafiya ita kaɗai. Farida kuwa juyawa ce ta hango Manal da bokitin awara, ta dinga dariya ko kallon hanya bata yi ba, tana faman yi wa Manal dariya. Kawai su Fuza suka yanko kwana sai ganin mace suka yi a gaban su. Fuzail ya saki ƙara, Amir ya firgita garin zai kaucewa Farida kawai da ke jikin katanga da mashin ɗin suka faɗi baki ɗaya. Farida tsorata kawai ta sa ta faɗi a ƙasa, amma ba abin da ya same ta. Ta miƙe da sauri tana tsaki ta goge jikinta. Tsayawa ta akan fuskar su Fuzail wanda ba sa ma hayyacin su, amma ta dinga zinduma musu ashar ta uwa ta uba, tana shegu matsiyata talakawan banza. Kun ja mun yanzu sai na koma gida na canja kaya sannan zan je ganin masoyina. Allah ya isa tsinanin talakawa matsiyatan banza, 'yan iska shegu. Jiya ta za ta koma gida ta kalli Amir ido cikin ido, ta ce sai kun ci uwarku 'ya'yan mayu. Ta tafi abinta. Fuzail yana murmushi tare kuma da numfashi sama-sama ya ce kaga wannan kalli bata taimake mu ba sai fada take yi kamar ma zagi na ta yi. Amir ya ce ban taba ganin mara tarbiyya irin wannan ba. Ka ji ko zagin da take mana? Fuzail ya ce na gane ai. Yau Fuzail ya koyi zagi da Hausa a wajen Farida kamar karatu ya riƙe a kansa. Dama bai iya zagi sosai ba. Duk zagin da ta yi musu kuwa ya haddace. Ya kalli Amir ya ce matsiyata let's go. Kasa tashi suka yi sun ji rauni. Manal ce ta hango abin da ya faru tana nesa sosai amma haka ta shararo da uban gudu kamar za ta tashi sama. Bokitin awaran ma gabaki ɗaya sakin shi ta yi tarwatse a wajen. Tana karasowa wajen su Fuzail ta ɗora hannayenta a ka ta fara yaren Fulatanci. Ita ma Hausar ba isa ta te ba. Ƙarshe ta ce hoɗi jan.
Ta ga Amir ya fi jin ciwo, sai kawai ta tafi za ta riƙo shi. Fuzail sa hannunsa da ƙyar ture ta gefe. Manar tunaninta zallan Bahaushe ne, ta ga ya ƙi magana, ta zaton rauni ne ya rauni. Ta ce, "Sannu bawan Allah, sannu kaji. Mai buzu-buzu ɗin gashi, Allah gashinka kamar ɗakin girkin Annatuna. Allah sai an maka aski sai ka ce ɗakin bukar rigan mu. Bawan Allah, idan kai aski ai sai ka ji daɗin kanka kai ma." Mai Nafiyar ta tare da sauri ya fito kuwa ya taimaka mata, aka saka su a ciki ta tafi da su asibiti. Ta ma manta ba ta da ko sisi, amma haka ta sa aka kai su asibitin gwamnati. Likita yana ta duba su ya ce babu matsala, 'yar buguwa ce. Amma Amir sai ya zauna a asibiti na sati ɗaya, shi kuma Fuzail yau za a sallame shi. Manar ta ce alhamdulillahi, dama ba ta da kuɗin da za ta biya, ta rasa yadda za ta yi, gashi an rubuta allura da magani. Suna kwance a gadon asibitin ta kalle su, duk bacci suke yi, ta fita da gudu. Fuzail shi ba bacci yake ba, ya ga sanda ta fita a baya bi ta a hankali har wajen asibitin ya hango ta tana bara. Mana tana, "A taimaka mun bayan Allah, ga katin marasa lafiya ni da ni, ba mu da halin ɗaukan nauyin su." Haka yaga tana bin mutane, tana bin duk wanda mota ta fakin. Mamaki ne ya kashe Fuzail, dama akwai mutane irin haka, ta yi bara don ta taimaki wani, to me yasa ma ta nace sai ta taimake su? Wani mai kuɗi ne ya karɓi katin guda biyu a hannunta yana kallo, suka tafi kemis na asibitin aka siyo mata magungunan. Fuzail ko ya koma ya nannaɗe a gadonsa, sai ga ta tada da sauri tana murna. Ta ce, "Alhamdulillah, na samo kuɗin maganin. Gashi an siyo komai, har kuɗin cin abinci ma ya bamu. Allah ya biya." Likita ta kira aka zo aka yi masa abin da ya kamata. Fuzail a gadon bayansa ya yi mugun kujewa. Wajen sai jini yake yi. Shi kuwa Amira kafa ne da goshinsa ya sha wahala sabida ya fi jin jiki. To masu sauraron mu, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allahu. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.